Mahaifiyar wato ta yi bakance, ta ce ina so akwai idan Allah ya bani kaza, wato zan yi azumi kaza ko uku ko biyu ko kaza dai ta faɗa. Da ta faɗi wannan kalma, to sai Allah ya bata abun. To da ya bata sai bata samu lokacin da za ta rama wannan azumin ba, sai Allah ya karɓi kwananta. To wannan shine ake ramawa, ina fata an gane. Sai kuma azumi na biyu, kamar yanzu wannan wata Ramadana sai aka bi ta, wato sai tana yin azumi wata Ramadana, tana cikin yin wannan watan azumi wata Ramadana aka gama da ita aka yi sallah tsaf. To amma a cikin yin sallan akwai haila ya kama ta, akwai waɗansu lalurai da ya kama ta, wannan bashin azumi ana binta kaza. To malamai suka ce wannan idan 'ya'yanta magadanta 'ya'yanta, to ko ba ma azumi ne na iyaye ba, ai za ka iya yin azumi kowane lokaci, to belle kuma na mahaifiya. To malamai suka ce za ka yi wannan azumi domin ka sauke ma mahaifiyarka wannan nauyi, ina fata an gane. Amma yanzu kamar yanzu mun shiga Ramadana, yanzu muna yin Ramadana, sai mutum ya rasu kafin a gama Ramadana, ai kaga muna kan yi ne, saboda haka sauran azumin ba za a ce mutum ya rama ba saboda bai hau kan shi ba. Ina fata kun gane fahimta. To a taƙaice dai wannan shine, kar mu yi shige-shige da yawa, domin wannan amsan shine daidai a taƙaice wannan amsan, wallahu alam.
Wannan kuma ta ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin budurwar da ta je wurin malami akan a mata aiki akan wani cikin manemanta? Tana da manema da yawa, sai ta je ta samu malami ya mata, sai ya aure ta, kuma har an yi auren. To malam, menene hukuncin wannan aure?
To malamai suka ce in dai ta je ne ta ce a yi masa addu'a Allah ya bata shi, ba cuta ba cutarwa, wannan babu laifi, a taya ta da addu'a. Ina fata an gane. In ta ce a taya ta da addu'a ne ta hanyar shari'a, ai babu laifi. Amma yanzu ka ce mutum dan Allah ku taya ni da addu'a, akwai abin da nake nema, in na samu abun, ai ba laifi ne ba. Kun yi tsafi, kun yi sabon Allah. To saboda haka wannan suka ce babu laifi. Amma mutum ya yi shi ne part of a ce to yanzu abin da yake ciki ki ɗibo ƙasan ƙafan shi, to wannan shine laifi. Ko kuma za mu baki wani abu, zaki yana cin abinci, eh yana cin abinci a gidanku, eh to ga abu za mu baki ki barbaɗa masa a cikin abinci, idan ya ci wannan abincin an gama kin kama shi kat. Kun gane? Amma dan kawai addu'a wannan babu laifi, ina fata an gane. A addinin musulunci ba hana addu'a ba, amma ka yi shi ta hanyar tsafi ko ka yi shi ta hanyar shirka ko ka yi shi ta hanyar wani abu wanda zai saba ma dokan Allah shine ba a so. Ina fata an gane. Amma don mutum ka ce ya sa ka cikin addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar zai tafi, Abubakar zai tafi haji, ya ce masa zai tafi umra, ya ce la tamsana fi du'a, wato kar ka manta da ni wato cikin addu'arka. Saboda ka wannan babu laifi ka ce mutum ya sa ka cikin addu'a, wannan babu laifi. Amma a yi wani abu ko a ɗauko yankin rigansa ko a ɗauko yankin wani tsohon kayansa ko a ɗauko takalminsa, duk masu sihiri suna yin wannan. Wata rana a gidanku kawai za ku nemi takalmin wata an rasa kafa ɗaya, an je yin sihiri ne, duka ana yin wannan. Wata rana kuma yana ɓata haka a halin kansa. To wannan shine ake magana a shari'ar musulunci babu kyau. Duk abin da za a yi, a yi surkulle ko a yi tsafi, wannan shine ba a so. Amma don addu'a wannan babu laifi, addu'a babu laifi.
Na'am.
Kace wai me?
Assalamu alaikum malam, da fatan alkhairi da sauran yan uwa musulmi. Malam, ina so ka sanya jika na a cikin addu'a akan Allah ya tabbatar mai da abin da yake nema. Hadha wassalam.
To Allah ya sanya, Allah ya biya ma jikanta buƙatar sana alkhairi, kuma mu ma masu sauraro Allah ya biya mana, Allah ya biya mana. Ba ku so? Allah ya biya mana gaba ɗaya. Akwai malama Aishatu, a duka muna gana tare da ita, gata nan mahaifinta, a Allah madaukakin sarki wato Allah ya masa rasuwa. A kun ga ba kowaye ba ne zaka same shi ya girma akwai baban shi akwai maman shi. Za ku samu galibi mafi yawan mutane wato duka ba uwa ba uba, wani kuma babu uwa wani babu uba. To idan Allah yana so ya maka rahama, yana so ya baka opportunity da zaka samu ikon wato aljanna, to in ya bar maka iyayenka, wannan rikici-rikicin nan da za a dinga samu su bata rai, su yi meme, su ta ce maka kaza, to baka bata rai, aljanna kake tarawa. Ina fata an gane. To Allah ya musu rahama iyayenta da shauran dukkan waɗanda suka rasa iyayensu, Allah ya musu rahama, Allah kuma ya mana rahama gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya zaunar mana da Najeriya lafiya. Akwai wani babban malami da ya rasu cikin Plateau, A yawwa, Abubakar Bafullati, a kowa ya san shi, popular ne. Muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamce shi, Allah ya sa aljanna makoma gare shi. Akwai lokacin da muka je gidan Sheikh Sani Yaya, mun zo za mu gaisa da shi. To mun gaisa da shi kuma sai shi wato wanda muke cikin tawagan da muke tafiya da su suka ce to mu shiga gidan shi mu gaishe shi. To za mu shiga gidan, Allah bai yi ba, sai aka ce baya nan. To sai ba mu haɗu da shi ba, sai muka ji kwatsam. Kuma yana daga cikin mutanen da daman duka za a ziyarce su cikin Ramadanan nan. To muna fata Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna makoma gare shi, Allah kuma ya bashi ayyukan da ya aikata na alkhairi, Allah kuma ya bashi lada, Allah kuma ya ba ma zuri'ansa haƙuri. Dukkan waɗanda suka rasa 'yan uwa a cikin wannan wata Ramadana ko kafin, to muna roƙo Ubangiji Allah kuma ya sa aljanna masauki a gare su. Kace wai me?
Wannan shi kenan na ƙarshe. Ta ce assalamu alaikum malam, wai ita tela ce, ɗinkin da za a yi a taimaka a bayan ta yadin ta ɗinka.
To ita idan za mu yi ɗinki na tela, ɗinki ita kaɗai ba za ta iya ɗinkawa ba, saboda a marayu ba za ta iya ɗinkawa ita kaɗai ba, kuma lokaci ya ƙure, ko ba haka ba ne? Sai dai abin da za mu yi, akwai abin nan shawara da muka yi, za mu ba da abin da ya sauƙaƙa kawai. Mun ce har sai mun ɗinka zai yi wahala. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuna baƙin ciki da ni yau. Yau kuna jin yunwa ne? Arama ba ni labari, me kace?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
To Allah yana so ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma, Ƙur'ani da yake gaban mu, surori 114, basmala 113 saboda Suratu Tauba. Sa'annan muna da surori makiya guda 90, muna da kuma suna da ayoyinsu, wato za ka samu gajeru ne mafi yawa sura makiya. Muna da surori madaniya guda 24, mafi yawan ayoyin za ka ga suna da tsawo, yawan tsawon ayoyin. To a wannan Alƙur'ani mai girma za mu tashi wato Suratul Anbiya. An ambace ta Suratul Anbiya kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya ambace ta Suratul Anbiya, saboda da ya jera ta a cikin surori, ya jera ta ya ce sura ce wacce take da kissosi a cikinta. Akwai kissosi za ku gani, akwai kisan Annabi Musa a ciki, akwai kisan Annabi Ibrahim, Annabi Lut, annabi, ga sunan kisosin da yawa dai. Amma in ma kana so ka samu yawanci kisosin da suke ciki, sai ya ce wa tilka hujjatina, za ka samu kisosin.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Waye da waye?
نرفع درجات من نشاء.
Irga mini su.
إن ربك حكيم عليم.
Waye?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب. كلا هدينا.
Wa Nuhan.
ونوحا هدينا من قبل.
Saboda me?
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون. وكذلك نجزي المحسنين.
Ayya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Na'am.
كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Na'am.
وكلا فضلنا على العالمين.
To wannan su ne kisosi da suke cikin wato Alkur'ani, duk da kisosin sun kai 25 kisosin, amma Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce to wasu kisosin Mun laburta maka wasu kisosin kuma ba mu laburta maka ba. In kun samu wanda aka laburta a cikin Alkur'ani, su ne waɗannan za ku ji da shauran waɗansu.
ورسلا قد قصصناهم عليك.
Allah ya ce waɗansu manzanni wato mun laburta maka labarinsu.
ورسلا لم نقصصهم عليك.
Wasu manzanni kuma ba mu baka labarinsu ba.
وكلم الله موسى
Taklima. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya ce Musa, Annabi Musa yana magana da Allah, wato babu wato shamaki tsakaninsa da Allah, yana magana da Allah cikin hirarsa da Allah ma a can cikin Alkur'ani da muka wuce, sai Allah ya ce masa innani ana Allah.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني.
Ya ce ni innan ni ne Allah, babu abin bauta da gaskiya wato sai dai ni, ka bauta mini, ni ne Allah.
وأقم الصلاة لذكري.
Kuma ka tsaye da sallah, Annabi Musa, zikiri don tunawa da ni.
إن الساعة آتية.
Lallai tashin alkiyama ta yi kusa.
أكاد أخفيها.
Zan ɓoye ta sai dai in bar alamominta.
لتجزى كل نفس بما تسعى.
Bima tas'a. Litujza kulla nafsin bima tas'a. Mun yi tashin alkiyama don mu sakanta wa rai abin da ta aikata. Wani abun babu wanda isa ya rama maka sai Allah. Wani abun in an cuce ki sai dai ki yi haƙuri kawai. Akwai abun da ba za ki iya kaiwa ƙara ba, sai dai ki bar wa Allah. Wanda za a kai ƙara, akwai wanda ake kaiwa ƙara kurkusa, amma akwai wani abun da tsakaninki wato ko da mai gidanki ba ki iya ɗaukan ki kai ƙara. Kai ma matanka in ta maka wani abu ba ka iya ɗaukan ta ka kai ta ƙara. Ina fata an gane, za ku yi ƙoƙari ku rufa ma junanku asiri. To wani abun sakayyan wato sai Allah ne yake sakayyan wato ranar kiyama, domin shi Allah shine sai ya ce ni ne alƙalin alƙalai. Alaysa Allahu
أليس الله بأحكم الحاكمين.
Allah ya san akwai alƙalin kuma shi yake bayarwa ko sai ya ce a sai ba ni ba ne, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, ba ni ne alƙalin alƙalai ba, shi ne zai yi. Kuma shi Allah ga wato ga yadda Allah yake, sai ce wala ya kafu uqbaha.
ولا يخاف عقباها.
Idan alkali ya yanke shari'a, dole zai dinga tunanin na sama da shi, zai dinga tunanin ko za a kai a yi appeal ko kuma za a kai wata ƙasa ko wani abu za a yi, zai tunanin ko wani shugaba zai yi magana. Allah ya ce alaysa Allahu bi hakamil hakimin wala ya khafu uqbaha. Yace ba na tsoron wani mai zargi. Idan na yanke hukunci ka zo ka ce ma Allah don me yasa ka yi, muna gayyatan ka Allah. Akwai wanda ya sai ma Allah ga wannan Allah kenan. To shine ya ce masa shine Allah ya gaya ma Annabi Musa. To malamai suka ce wannan sura an kira ta suratul anbiya saboda me yasa? Saboda kissosi na annabawa da za ku ji shi ɗaya bayan ɗaya. Insha Allahu Allah madaukakin sarki ya ba mu nisan kwana mu ji waɗannan kissosi. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka. To wannan sura Iqtaraba tana buɗewa wato da maganar tashin alkiyama ne. Tashin alkiyama da kuke ta ji ake maganar tashin alkiyama, wato an daɗe ana maganar tashin alkiyama za ta zo. Menene kuka tanadar ma tashin alkiyama? To ga brief Allah sai ba mu faifayin a cikin nan suratul anbiya. Sai ka ce me?
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah ya ce tashin alkiyama ya yi kusa, hisabi wanda za a yi tantance tsakanin dabbobi da dabbobi, tsakanin aljan da mutane, tsakanin aljan da aljan, tsakanin mutane da mutane, tsakanin miji da mata, tsakanin 'ya'ya da uwayensu, tsakanin jama'an gari, tsakanin sarki da jama'ansa, tsakanin wato shugaba da jama'ansa, tsakanin gamna da jama'ansa. Lokacin da za a tantance wato lokacin yayi kusa, wato shine ranar tashin alkiyama. O Allah ya ce wahum su mutane,
وهم في غفلة معرضون.
Allah ya ce su mutane wahum fi ghaflatin mu'riduna, wato sun gafala, wato mu'riduna suna takau da kai, la yatafakkaruna fiha, ba sa tantantini, ba sa tunani wai tashin alkiyama. Shi yasa kaga mutane kowa zalunci, mace zalunci, mata zalunci, malamai zalunci, almajirai zalunci, duk wanda ka sani a duniya zalunci. Kaɗan ne ba sa yi daga cikin mata, kaɗan ne ba sa yi daga cikin malamai, kaɗan ne ba sa yi daga cikin aramomi, kaɗan ne ba sa yi daga cikin bayin halittu, kaɗan ne. Amma mafi yawa 100% Mafi yawa mutane zalunci ya yawa.
قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce kalilan ma tazakkarun, kaɗan ne suke tunani, in ji Ubangiji.
قليلا ما تؤمنون.
Allah ya ce kaɗan ne wato suka yi imani, wato suke yaƙini cewa akwai tashin kiyama.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم.
Ba abun da zai zo musu wato na tunatarwa, wato shine wato alqur'ani zai zo musu game da wannan alqur'ani, in ya zo musu me suke yi?
محدث إلا استمعوه.
Subhanallah, jika.
وهم يلعبون.
Wannan kafirai ne Qurayshawa, Qurayshawan Makka, wato haka suke yi. Wato in an saukar da wannan alqur'ani, in manzon Allah ya gaya musu, musamman manzon Allah ya sha wahala da wannan An-Nadr bin Haris. An-Nadr bin Haris, na gaya muku, ya girmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 2. Kuma An-Nadr bin Haris wato yana yin likitanci ne. Kuma An-Nadr bin Haris ya tafi Farisa, ya tafi Rum, kun gane ko? Ya je ya koyo abubuwa da yawa, ya je ya koyo tatsuniya, ya zo da shi wai don ya ƙure manzon Allah. Ya je ya koyo wato laburan Yahudu, wato mutanen Rumawa, ya je ya koyo, ya je ya koyo a Farisa, ya je ya koyo yadda suke tsafi, masu tsafi, masu surkulle, ya je ya ɗibo ya koyo domin me? Wai domin ya ƙure Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ana karanta Alƙur'ani sai a shirya, sai ya shirya wani club, a shirya ana gasa akuya, ana party, ɗan mata su zo, wato daga su naked za su zo, wato ba kaya a jikinsu. In sun zo ana goga wannan garaya ɗin, saboda shi ya kawo Larabawan Maka, shi ya kawo musu a history, shi ya kawo musu. Galibinsu su dindifa suke bugawa, saboda haka shi ya je koyo a Farisa, kun gane, da Rum ya je koyo gogen, sai ya kawo musu. Da ya kawo musu sai ya ce to ga breaking news, ga labari da dumi-duminsa, wannan Muhammadu yana ba ku labari, wato labari tatsuniyoyi na da, ga nawa da dumi-dumin ta, ku zo. To ya ƙware, ya koyo, ya ɗibo waɗanda suka ƙware wajen iya tatsuniya, sai ya dinga laburta musu, sai ana labari ana tafi. To mutane, kasan mutane sun fi son wajen banza, inda za a samu, wato inda za a samu a ci bati. Saboda haka mutum yana ganin ga nama, ga 'yan mata, ga kayan shaye-shaye, wato na giyan inabi da giyan dabino, duk gashi nan an aje, kuma a bulus za a baka, ai dole za a yi dandazo a wurin. Sai su ce to kada ku je wajen Muhammadu, kar ku je wajen shi, ku zo ga nawa, ku zo ku ci. Kuna samun wannan. To su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda farkon musulunci sun sha wahala. An ce sahabbai saboda wahala abinci ma, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato aka haɗa baki gaba ɗaya Ƙurayshawan Makka suka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai Banu Hashim ne to babu auratayya tsakaninsu, kuma babu saya babu sayarwa, sa'annan ba a magana da su, kuma in an kama ka kana magana da su manzon Allah sai ka zaka gaya wa, wato zaka gaya wa, zaka yaba ma aya zaki. Kuma sai suka tashi sai suka ce to kawai gaba ɗaya su manzon Allah Banu Hashim sai suka fita suka bar cikin garin Makka suka koma. Wahala ta yi wahala, an ce har fata suke jikawa suke ci. Aka tsare mana wannan addinin musulunci, muka zo muka same shi a bulus, babu wahala, muka zo muka same shi. Kai Sumayya, Sumayya mahaifiyan wato Ammaru bin Yasir, akwai da Yasir mijinta, Ammar ɗanta, daga baya bayan sun rasu, ɗan ɗin ya zo ya yi gwamna, Ammaru ɗin ya yi gwamna. To wannan Sumayya ɗin nan wahalan da suka sha ita ce farko da ta fara wahala a cikin musulunci ta mutu. Cewa su zagi manzon Allah, suka ce wallahi ba za su zagi manzon Allah ba, in ba ku zage shi ba ga abin da za a muku. Aka zo wajen Yasir ɗin mahaifinsa, ka zagi manzon Allah, ya ce ba zan zaga ba. Sai ya ce ya ahalu, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ya ahlu Yasir isbir, wato ya ku iyalan gidan Yasir ku yi haƙuri. Wallahi sai a je a samu wuta a hura ziga-zigi, in an hura ya jazar sai a sako ƙarfe, ƙarfe ƙato kamar yadda ake buga fatanya, sai ya yi jazir, sai a zo a ɗaɗana ma Yasir, ku ga jar fata ne, sai a ɗaɗana masa jinin jikinsa da ruwan jikinsa shine zai kashe wannan jan karfen. Sai a ɗaɗana ya yi cuyi yana ihu, a ce sai Abu Jahil ya ce zagi Muhammadu, sai ya ce wallahi ba zan zaga ba, ba zan zage shi ba, ba zan zage shi ba. Suka tsare wannan addini, mu ba mu sha ko wahala ba, muka zo muka samu wannan addini a bulus. Wannan kai kai ku da nisa, sai ya bashi abinci kaɗan, ruwa kaɗan, wai kada ya mutu.
Domin in ya mutu yana so ya more ya dinga mishi azaba, amma in ya hana shi abinci a take zai mutu. Saboda haka sai ya dan bashi ruwa kaɗan, sai ya bashi abinci kaɗan. Ya ce zage shi, ya ce ba zan zage shi ba. Sai yana ɗaure, gashi a ɗaure a gefe, ga matarsa Sumayya tana gefe, sai ya ce mata ki yi haƙuri, ki tsaya akan wannan abun da kike, ko me za a miki karki yadda ki zage Muhammadu, kuma karki bar wannan addinin Muhammadu. Daga ƙarshe dai, a taƙaice dai, mijin ya rasu. Yana rasuwa, ita kuma sai ya sake zuwa ya ce to kin ga abin da ya faru, Abu Jahil ya ce kin ga abin da ya faru da mai gidanki, abin da nake so da ke ki zage Muhammadu, idan baki zage shi ba kila ko kina so mijinki ci gaba da wahala lokacin da mijin bai rasu ba, in ba haka ba kuma na dinga ɗaɗana miki azaba. Sai tana hakan nan, sai ta zo yana gaya mata maganganu saboda zalunci bayan mijin ya rasu. Da mijin ya rasu kuma yana gaya mata shi, ita ma yana mata azaba. Ga su Wahshi sun kewaye, domin su ma 'yan Black Africa ne, wato 'yan North Africa ne. Wahshi wanda ya kashe Sa'idina Hamza sun zo sun kewaye black saboda suna kallo gashi nan, saboda ita Sumayyan ita ma bakar fata ce, saboda haka sai suna kallo hakan nan, sun tokara mashi suna ka kallo ana ma 'yan uwansu bakake, wato ba su da komai, ana ta ba su wahala, ana gana musu azaba. Sai ya ce mata abinda nake so da ke, kila kina son su ne shi yasa kika bari. Sai ta tufa mishi yahu, ta ce masa fasiki, tsumman da yake kwakwata da yake cikin tsumma ya fi ka daraja, fasikin mutum ka zo kana mana azaba. Saboda haka sai ya ji haushi, su Laraba ba sa so a gaya musu irin wannan kalma. Sai ya je ya karɓi mashi a hannun Washi. Su Washi ba wai ya kawo mashin bane, a yana kallo ne, shi ma bawa ne. Saboda haka sai ya karɓi mashin da ya zo ta bayanta, sai ya caka mata a bayanta, sanda ya fito ta maranta, sai ta koma zuwa ga Allah. Mata farko wanda ta fara rasuwa a cikin addinin musulunci. Amma addinin musulunci a sauƙi muka same shi ya ku taron musulmi.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا.
Idan ana karanta musu ayoyin Alƙur'ani, wato sai su ce mu ba mu taɓa ji ba.
قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا.
Ba mu taɓa ji ba, in ma da akwai wato wannan Alƙur'ani ba mu taɓa jin irin misalin irin wannan ba, ina kuka samo wannan?
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Sai dai kawai wato ba mu taɓa jin Alƙur'anin nan ba, Alƙur'anin nan ba komai bane face tatsuniya ne na mutanen farko.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك.
Wato Annadir bin Haris shi yayi wannan magana, sai ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tawaga, ya ce a raka shi, ya ce in dai gaskiya ne Muhammadu, in dai gaskiya ne wannan Alƙur'anin daga Allah ne, ga abin da nake so ka gaya mu.
فأنذر علينا حجارة من السماء
Wato ka turo mana da wato ruwan duwatsu daga sararin samaniya ya zo ya mana ya yi shelin ɗin, wato ya kakkashe mu in dai gaskiya ne.
أو ائتنا بعذاب.
Alim. Awi itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi bayan wannan. Sai Allah ya bada amsa.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Allah ya ce bai yiwa wato mu kashe, wato bai yiwa mu tuko da ruwan duwatsu ko mu kawo wani azaba, manzon Allah kana tare da su, ba zai yi ba. A ciki akwai wanda za su yi imani a gaba kaɗan.
وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون.
Ai Allah ba zai kasance kana ciki ba ya azabtar da su ya turo a yi shelin ɗinsu, kaga wato zai samu muminai. Saboda haka ai akwai wanda za su yi istighfari a ciki, akwai wanda kuma za su tuba, akwai kuma haka aka yi. Masu zagin manzon Allah kaf, hatta shi Abu Jahil ɗin, bayan da ya yi wannan, bayan Sumayyan ta rasu, da ta rasu sai ya koma kan ɗan. Kaga baban ya rasu Yasir, Sumayya matan ta rasu ko? To a rana ɗaya da same, wannan ta rasu, wannan da yamma, wannan da yamma, da safe wannan da yamma. To bayan an rasu sai komo kan ɗan Ammaru ɗin, ya ce ka zagi Muhammadu. Ya je sake haɗa wannan garwashin wutan, ya yi jazir zai ɗaɗana masa. Sai ya ce to me kake so na faɗa? Me kake so na faɗa? Sai ya ce kawai ka ce Muhammadu ƙarya yake yi. Ya faɗa, duk da faɗan wannan kalma, amma Ammaru sai ya sake shi. Abu Jahil ya yi dariya, ya sha giya, ya murna, ya yi ihu, mawaƙansu suka ɗauka suka watsa, ga Ammaru ya zagi Muhammadu, ya ce ma maƙaryaci ne. Suka dinga jin daɗi, biya kwalliya ya biya sabulu, wato an ji shi da faɗa. Da ya faɗi wannan kalma, Ammaru yana ta birgima yana cewa fidaka wa ummi, ya fansar baba da mama, shine Annabi Muhammad.
Yana birgima yana ihu, ya gaya masa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya kai shi wajen manzon Allah. Manzon Allah ya ce daga ranar, manzon Allah ya ce duk wanda aka tilasta shi yayi abu ba da son shi ba, to ba za a sa shi cikin laifi ba. Saboda haka wannan zagin da ka yi ba a zuciyarka ba ne, a baki ne. An tilasta ka, ga mahaifinka ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, ba sun yi haƙuri. Gara mahaifinsa ya ce gara duk abin da za a mishi a mishi, wallahi ba zai zagi manzon Allah ba, kuma ba zai bar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya ku taron musulmai, ku kuma matsalolin da muke samu, mu musulmai mu muke yin abubuwan madadin da za mu ma addinin musulunci kwalliya, mu jawo ma addinin musulunci kowa ya sha'awan addinin, amma mu ne muke jawo ma addinin musulunci zagi. Madadin me muka yi ma addini? Ba mu rubuta littattafai ba, ba mu yi littattafai ba. Gashi nan wanda suka wuce a baya sun yi, masu ahlari sun yi, masu Iziya sun yi, masu askari sun yi, mudawwala sun yi, ga sunan an rubuta littattafai. Ko ba ku rubuta littattafai ba, kuma ba ku yi hali mai kyau ba, kuma ba ku yi halin da za a zo a gani a ce Allah san barka ba, ba ku yi halin da bayan kun mutu bayi ƴaƴa da za su taso baya su in sun ji abin da kuka yi su sa muku albarka ba ku yi ba, sai tsiya kuke yi. To me yasa kuke yi irin waɗannan? Allah yana tambaya, ya ku taron musulmai, ku yi aiki wanda in kun yi aikin kun bar baya, kamar yadda muke karanta littattafai na tarihi da littattafai na hadisai da littattafai na furu'a, waɗannan waɗansu galibi duk sun shuɗe. Allah ka samu cika da imani.
تلك أمة قد خلت.
Allah ya ce waɗancan al'ummai ne wanda muka yi wato kada kalat, wato mun halitta wato bayan su ke.
لها ما كسبت.
Akwai rabonsu wato da suka aikata na alkhairi.
ولكم ما كسبتم.
Haka idan kun aikata mummunan aiki kuma kuna da sakamako wato
ولا تسألون عما كانوا يفعلون.
Allah fa zai tambaye ku game da abin da kuka aikata, ba ma sai an tambaye ku ba game da abin da kuka aikata na sharri, ko kun sani kawai direct wuta ne. Allah ya saba ma daga ciki.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه.
Wato in an karanta musu, wato in sun ji alkur'ani, wato za su wato saurarawa da suke yi, amma ɓe ɗon nana amma na haɓɓernde maɓɓe, wato suna ji amma a baki ne, a harce, amma ba a cikin zuciyarsu ba. Na'am. Yal wahum yal'abuna.
وهم يلعبون.
Wahum yal'abuna, wato sai su riƙa wasa. Akwai wata rana ma idan ana karanta alkur'ani sai su ce ku zo, sai a kawo masu daka ko kuma a kawo masu waƙa ko masu goge, sai a ce a ɗauke ma mutane hankali, wali wa menene, wato ku yi ku ɗauke hankalin mutane kar ma su ji sautin wa'azin da yake yin, kar ma a ji, ku ɗauke ma mutane.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن.
A yau sai su ce ga abin da suke faɗa ƙurashawan Makka, sai su ce wa qala allazina kafaru.
لا تسمعوا لهذا القرآن.
Kar ku saurari wannan Qur'anin da Muhammad yake karantawa.
والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Ku yi wargi, ku dinga wargi, kuna wasanni, kuna ihu, kuna hargowa, la'allahum taghlibun, za ku rinjaye masu sauraron da shi din ma za ku rinjaye shi.
لاهية قلوبهم.
Allah ya ce zukatansu ba komai ba ne, wato ta ƙeƙashe ne, wato saboda manzo gashi an ba da history shi a cikin littattafan farko. Annabi Isa ya ba da labarin shi, shine wanda ba nesa muke da shi ba, kamar labarin da muka bayar a hadisi, ga siffansa, siffan manzon Allah idan ya zo yana da gashi daga kirjinsa, wato daga cibinsa zuwa kirjinsa akwai gashi. Sa'annan kuma wato daga ainihin fiskarsa, wato yana da fiska kuma yana da wushiriya kuma yana da karan hanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da ido ido mai kyau, baki sitif, fari sitif, wato fari daidai tana nan. Sa'annan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da faɗin ƙirji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai, malamai suka ce hatta tambarin hatimin nan yana nan ne, wato kaman ƙoyi ta tabara zaka gan shi a wajen Hatim da suke dubawa din, Hatim din. Saboda haka an buga musu duk misalan da za su yi, har Annabi Isa yake cewa wa idh qala Isa
وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل.
Wato sai annabi ku ambata musu mana lokacin da Isa ɗan na Maryamu ya ce ya ku ƴaƴan bawan Allah bani Isra'ilawa.
رسول الله إليكم.
Ni jakadan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aike ni a cikin ku.
مصدقا لما بين يدي.
Kuma ku gaskanta abin da ke littattafan gaban da na baya, wato ku gaskanta shi.
من التوراة.
Na daga Attaura, shine na Annabi Musa.
ومبشرا برسول.
Kuma zan muku bishara da manzo wanda zai zo bayana,
يأتي من بعد اسمه أحمد.
wanda zai zo a bayana, wato sunan shi Ahmad.
فلما جاءهم بالبينات
Yayin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil bayyinat ya zo musu da hujjoji bayyananu zahiri, sun tabbatar manzon Allah ne.
قالوا هذا سحر مبين.
Qalu hadha sihrun mubin, sai su ce wannan sihiri ne yake yi, magic ne yake yi, mubin a bayyane, in ji waɗannan wato Qurayshawan Makka haka suke gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى
Allah ya sa mu yi aiki da abin da Qur'ani yake faɗi.
آمين.
Allah ya ba mu ikon mu yi aiki da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ka ce wai me a nan?
لاهية قلوبهم.
Ai zukatansu ɗin nan wato sun ƙeƙashe ne kawai.
وأسروا النجوى.
Wa asarrun najawa, wato sai suna ganawa, wato suna faɗan magana a cikin sirri.
الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم.
Ba kowa suke wannan magana ta sirri ba, allazina zalamu su ne waɗanda suka zalunci kansu, wato suka haɗa Allah da wani wurin bauta, suka aje Gubal, wato da Hubal da Lata da Uzza da Manata, dukka dai waɗannan dodannin gumakan nan sun aje su guda 360 a cikin ɗakin Kaba, har turare suke musu wai ɗakin ya dinga kamshi. Na ce muku zamanin wato sun zo zamanin kafin manzon Allah a aiko shi da annabta shekara 35. Manzon Allah lokacin yana da shekara 35 abun ya faru. Wata mata ta zo ɗakin Kaba tana turara Ka'aban ɗin, wato tana turara ɗakin gumakan su dinga jin kamshi. Tana cikin turarawa sai ɗakin Ka'aban tartsatsin wuta sai ya fita daga cikin wato kaskon da ta riƙe, sai ya kama ɗakin Kaban, ya kama da wuta. Shine ɗakin Kaban ya ƙone. Shine aka zo aka gina ɗakin Kaban aka gyara. An ce zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى
Ana so wato a dokan musulunci, ana so a dokan musulunci wato mutum ya zama in ya ji maganan da waɗancan mutanen baya da suka yi, Ƙurashawa da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mu ga Ƙur'ani ya riga ya zo, to mu yi aiki da Alƙur'ani. In muka yi haka to mun fita daga cikin wato ba za mu shiga cikin sahunsu ba. Amma in muka yi saɓanin haka to za mu mun shiga cikin sahunsu. To shine Allah yake cewa alladhina zalamu, ko su ne waɗanda suka zalunci kansu.
هل هذا إلا بشر مثلكم.
Sai su ce wannan ba kowa ba ne face wato mutum kawai kaman ku.
أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Afatatuna sihira, zai zo muku da sihiri, wato zai zo muku da magic, kuna kallo, wa antum tubsiruna, kuna kallo za ku bi shi, yanzu ku za ku yadda ku bi shi?
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض.
Ai Ubangiji ya san wato cikin magana wato wacce ake yi wato a cikin sama. Na'am.
وهو السميع العليم.
Qala rabbi, wato Ubangiji na ya alamul qawla, Ubangiji ya san maganganun da ake yi ko fi sama'i cikin sama ne, wa fi sama'i wato wanda mala'iku suke yi, subhanallah subhanallah, haka mala'iku suke yi.
والأرض.
Mala'iku haka suke yi, subhanallah, aiki su kenan, ba sa ci ba sa sha, abincinsu shine subhanallah, abun shan su shine subhanallah, ko bai dai su tasbihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Haka nan fi sama'i wato a cikin sama, wal ardi a cikin ƙasa, dabbobi da suke kan ƙasa wato da halittun da suke kan ƙasa duk suna ma Ubangiji su tasbihi. Amma sai dai wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده.
Allah ya ce wa in min shay'in, kowane irin abu yana ma Ubangiji tasbihi, sai dai
ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah ya ce sai dai ku ne ba ku fahimtan wannan wato tasbihin nan, in ji Allah.
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض.
Ashe haka ne, Ubangiji ya san abin da ke cikin sama wato yake cikin ƙasa.
هو السميع العليم.
Lallai shi Ubangiji mai ji ne kuma wato alimun mai ilimi ne.
بل قالوا أضغاث أحلام.
Wato sai su ce wai Qur'anin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta musu Qurayshawan Makka, wato sai su ce bal adghasul halal, wato yaye yayen mafarki ne kawai, mafarki ne kawai, yayi mafarki ne kamar ka kwanta, wai manzon Allah ya kwanta ne, da ya kwanta da ya mafarki kawai sai ya zo ce wai shi annabi ne, amma Allah bai aiko shi ba. Wai ai kamar ne mutum yanzu ya mafarki ya gan shi kawai shi mai arziki ne a mafarkin, kaga zai ta jin daɗi, sai ya tashi kuma in yayi wasa ma sai ya ga babu kusulai a aljihunsa.
Ko ba gaba ne? A wata rana za ka iya mafarki kaga kai sarki ne, wata rana ka yi mafarki kaga kai gwamna ne, wata rana ka yi mafarki kaga kai shugaban kasa ne, wata rana ka yi mafarki kaga duk duniya ba wanda ya fi ka kuɗi, ba haka ba? To in kai wannan mafarkin ai za ka ji daɗi. Wai suka ce wai to manzon Allah irin wannan ne ya kwanta ne ya mafarkin, wai sai ya gani cewa kawai Allah ya zama da shi annabi. Har sai suna cewa maganarsu na biyu sai suka ce me?
بل افتراه بل هو شاعر.
A sai suka cewa wato bal ba haka ba ne ma, iftarahu wato shine yake creating, wato shi yake kago wannan alqur'ani ma, kirkirowa yake yi. A wani wuri suka ce wani mutum ne yake zuwa yake shiga yake koya masa. Wani wuri kuma su ce a'a, shi wannan alqur'ani huwa allazi Muhammadu iqtara alqur'an li nafsi, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiro wannan alqur'ani da kansa, Allah bai saukar ba. Bal a wani wuri suka ce a'a, huwa sha'ir, shi mawaƙi ne, wannan waƙa ne wannan alƙur'ani. Har Allah ya kawo takara, na gaya muku a cikin alƙur'ani wancan karatun na baya ko ya ce musu to sai Allah ya ce to kun ce creating wannan alƙur'ani yayi, mana ya kago ta ne, to ku je ku zo min da surori guda 10. Shuru, kwana ɗaya kwana biyu, sati ɗaya sati biyu, wata ɗaya wata biyu, tsit babu wanda ya kawo. Sai ce to ku je ku kawo sura guda ɗaya kawai nake so ku je ku kawo ɗaya, in kun kawo in gaskiya kuke ku je ku kawo. Aka yi takarar nan babu. Allah sai ya ce to fa in lam ta'tu, in ba ku zo da wannan alqur'ani
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا.
In kun kasance kuna shakka mimma anzalna ala abdina, game da abin da na saukar ma bawa na shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam,
فأتوا بسورة من مثله.
ku zo da kwatankwacin wannan alqur'ani.
ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wada'u shuhada'akum, wato ku kira, wato ku yi samina, ku kira mutane ku taru ma a can wani wuri ce la yajma'ul insu wal jinn.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن
Aljannu da mutane ku yi samina kuna ƙara wa juna ilimi.
على أن يأتوا بمثل هذا القرآن.
Don ku zo da wannan kwatankwacin wannan alqur'ani.
لا يأتون بمثله.
Allah ya ce ba za ku iya zuwa da wannan alqur'ani.
ولو كان بعضهم لبعض
Zahira. Ko da shashi ga shashi, wato suna ba ku formula, suna ba ku aljanu su ba ku formula saboda dadewansu a duniya, technology su yafi naku. Allah ya ce la ya atuna bi misli hadha alquran, ba za ku taba kawa ba har abadan abidina. To sai suka komo kuma suka ce to ai wannan alqur'anin waƙa ne, domin larabawa sun iya waƙa, kuna ganewa ko? Sai suka komo sai suka ce to wannan alqur'anin ai waƙa ne.
بل هو شاعر.
A wannan ai alqur'anin waƙa ne, ba wani abu ba ne kawai, mu ma za mu iya yi ai.
فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Wai sai suka sake cewa, da suka yi shiru sai suka sake cewa bayan kwanaki kuma sai suka ce to abin da muke so, zo mana da waɗansu ayoyi, ka zo mana da miracle, wato mu'jiza. Ba Annabi Musa yana sa hamata hannu a hamatarsa ba, ya jefa da sanda ta zama cijiya ba? Annabi Isa idan ya zo ya shafa mutum sai ya warke ba, ya yi addu'a kan kabari ya tashi ba, ya ɗauki ainihin ya gina laka, in ya gina laka, in ya ɓule a cikin lakan, a rami a cikin lakan, in ya hura sai ta zama tsuntsu da izinin Allah, sai ta tashi ba, pap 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 pap, ta tashi gemage, sai ta je ta faɗi a can gebe, ba haka ba? To sai suka ce to kai abin da muke so, kuma annabi Isa ya yi addu'a an sauko da abincin aljanna, abincin aljanna aka kawo, in ji Abdullahi dan Abbas, an kawo abincin aljanna, annabi Isa sun yi magana. To wannan abubuwan da suke yi kuma, to abin da muke so da kai, ai annabawa suna da mu'jiza, to mu'jizan da muke so ka zo mana da naka, menene za ka zo mana da shi? To sai suka ritsa suka ce wai su tabbas sun matsa. To kusa abin da ya faru, sai kamar sun an tambaya, sai suka kawo abu mai wahala. Abu na farko sai suka ce to idan kai rasulullahi ne, ka ce wata ya sauko daga sama, idan ya sauko in ya tsage mu gan shi, kuma muna ganin shi, ba wai za ka je kai kadai ka zo ka ba mu labari ba, a'a, mu fita da kai mu je mu ga wata, in mun ga watan ya tsage, ko kuma ka gaya mana ranar da watan zai tsage, za mu fita mu dinga kallo, za mu daga kanmu sama muna kallo. Idan watan ya tsage to ya rabu biyu, ɗaya ma ya zo ta jikin gefen ka, ɗaya kuma ya zo ta kanka ya tsaya, sannan wanda ya zo ta gefen daman kan nan sai sake dawa ya haɗu da wannan, kuma watan ya gaya mana kai rasulullahi ne. To in ya faɗa mun yadda kai Allah ya aike ka.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce masa to ka gaya musu,
اقتربت الساعة وانشق القمر.
ka gaya musu fa, amma idan an yi wannan abin da suke so din, to wato alamar tashin kiyama ya zo, ya shiga daga lokacin ya shiga fa. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Shikenan an ce ranar da za a abin zai faru, sai suka daga kai, suna daga kai sai ga wata na zuwa dadaniya. Watan nan da kuke gani yana saukowa mai sanyi, yana dadaniya. Sun san in sun ce rana akwai zafi, sai suka ce wata saboda sanyi, sai yana saukowa yana dadaniya, watan na saukowa yana saukowa, har san da ya zo duk sun gan shi duka, wanda suka fita, wanda suka daga ido ranan duk sun ga watan. Sai watan ya tsage, da ya tsage sai ya zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne, Allah ya aike ka. Wani irin shaida suke so ya wuce wannan? Ya yi ko bai yi ba? Sai Allah ya ce a gaya musu.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Allah ya ce tashin alkiyama ya kusa tun da wata ya tsage, in ji Allah.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Allah ya ce wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Yayin da suka ga waɗansu ayoyi da muka nuna musu, su suka nema da muka nuna musu, yu'riduna, wato sai suka kau da kai, wato suna cewa sihrun,
ويقولوا سحر مستمر.
wai sihiri ne wacce ba ta dogewa, ko kuma sihiri ce kai wanda ya muku rufa ido, ya muku rufa ido ne, ba komai ba ne. A'a, su annabawa ba sa yi rufa ido.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم.
Fakazzabu, sai suka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tabu ahwa'ahum, sai suka bi son zuciyarsu, inji Allah.
وكل أمر مستقر.
Wannan in kuka samu Suratul Qamar za ku samu wannan ko? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sun gaya mishi a wannan sura, Suratul Anbiya'i, to ya zo musu da aya. Ai an zo musu da aya ba su gani ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato irin abubuwa da suke yi sun gani fa. Akwai wanda ya zo samu manzon Allah ya ce idan kai rasulullahi ne, idan kai rasulullahi ne, guda mini wani abin da zai nuna an tabbatar kai rasulullahi. Sai manzon Allah ya ce masa me kake so? Ya ce ni komai dai a nuna mini. Sai manzon Allah ya ga wani bishiya babba yana kafe. Sai manzon Allah ya ce ka je ka ce ma bishiyar nan ina kiranta. Katon bishiya ne tana kafe. Manzon Allah ya ce je ka ce ma bishiyar ni ina kiranta. Sai ka fi kaga sai mutumin, ku kalli mutumin yana tafiya wato da izgili, yana don bai taba ganin wannan abun mamaki ba. Sai je da izgili ya ce bishiya yana kiranki. Ai bishiyar nan da ta yi haka ta kansa sai ya matsa da gudu. Da ta yi haka, da ta yi haka, ta yi sau biyu, sai ta juya, sai ta yi upside down, sai jijiyan ya koma sama, sai ganyentan sai na tafiya a ƙasa ki, sai falla da gudu. Ai mutumin aka zo da shi gaban manzon Allah, bishiyar ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ganta yana haki, ya ga mamaki, shi ya faɗa da kanshi, ga sauran mutane ana gani. Sai manzon Allah ce ka ce mata ta koma. Sai ya ce bishiya ki koma. Sai bishiyar ko ta sake komawa, ki tana koma sai ta sake yi upside down, sai ta juya. Da ta juya sai ta sake kamuwa a ƙasa. Da ta kafuwa a ƙasa, bishiyar tana kafuwa. Malaman tarihi suka ce in ka zo gindin ma za ka ɗauka ba ta taɓa fita, ba taɓa cire ta ba. Ka yarda ni rasulullahi? Ya ce na yarda. Waɗansu malamai duk da haka suna bayarwa, waɗansu sun ce an gwada masa da damo, duk da waɗansu suna cewa bai inganta ba. Wani mafarauci ne ya samu damo, damo ya kama damo, saboda haka sai ya ce shi ma gwada mishi rasulullah. Sai manzon Allah ce me kake ɗauke da shi? Ya ce damo ne. Ya ce to sai damon sai ta yi magana ta ce eh, ma'aikin Allah ne wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani mutum ma wanda shi ma malam sanda zuwa, akwai wani mutum shi ma sun taɓa ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun je sun ɗaura ma raƙumi, wato suna ba ma raƙumin wahala tun tana yarinya, suna ba ta wahala tun tana budurci, har raƙumin ya girma ya zama wato gambaye, ya zama dattijon raƙumi. Sai suka shirya gobe za su ma raƙumin, za su yanka raƙumin, za a yi fata-fata da shi, ma'ana za a dafa, za a yi farfesu ɗin raƙumin. Ai kawai raƙumin sai ya gane, raƙumin kawai sai ya fara guna-guni, duk da sun kawo shi a ruwaya kala biyu ne. Saboda haka sai suka ce wannan raƙumi kawai shikenan, kawai sai ya fara bore ranan, ya birkice. Da ya birkice shikenan aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya zo kusa da ita. Wasu kuma suka ce a'a, ba yanka raƙumin za a yi ba, hana raƙumin abinci suka yi, amma kuma suna lafta mata kaya. Ka san raƙumi a kwance ne ake lafta mata kaya, in an gama lafta mata kaya sai ta tashi, in ta tsaya sai ta, in ta tsaya in ta buga kafanta na gaban na kirjinta, to.
To ta rantse kenan, wato duk inda kayan ne yake sai ta tafi da shi. Shi yasa Allah ya buga ma Larabawa misali saboda Qur'ani, sai ya buga musu misali.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Yace me yasa ku Larabawa ba za ku yi dubi ba yadda muka halicci raƙumi, in ji Allah? Me yasa ba za ku yi dubi ba? To wannan raƙuma din an ce sai aka shirya, wato ba ta abinci kuma ana so a lafta mata kaya. Raƙumi sai ta dinga bore, ta rikice, ta birkice. An manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo kusa da ita, sai kara kunnen shi, sai raƙumin tana cewa saboda Allah suna ta lafta mini kaya, idan wancan ruwayan kenan suna lafta mini kaya ba sa bani abinci, idan kuma ɗaya wancan ruwayan ne, yaya sanda suka gama more rayuwa na, sannan a ce kuma yanzu za su ce za su yanka ni, don haka ba zan yadda ba. In wannan ruwayan ne, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe ku mutanen ku ne da laifi, kada ku yanka ta, ma'ana kada ku soke ta, ku batta. Aka ce haka ta zauna raƙuma har ta koma ga Allah. Wasu kuma suka ce idan wancan ruwayan ne na lafta mata kaya ba sa bata abinci, daga nan sai yi magana ya ce to ku dinga bata abinci, sai raƙumin aka ci gaba da bata abinci, sai ta yi biyayya kuma ta yadda aka lafta mata kaya. Ibn Qayyim al-Jawzi idan ya fito da raƙumarsa, idan ya ga raƙumarsa tana haniniya, sai ya alwala, sai ya koma, sai kama ya koma istighfari, astaghfirullah, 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 sai ya zo sai kaga Allah ya hore mishi dabba. Ka duba ƙarfin dabba, duk dabban bala'in dabba, in kuna zuwa kara ma za ku ga, ko ba zuwa kara, ku duba bala'in dabba idan ya kubuce a kara za ka ji ana ihu, hatta mai shanu wallahi ba ya iya kamawa. Akwai zarada a kara wanda su aikin su kama shanu ne. Idan ba horewan Allah ba, kai mai shanun ma ranan ba kai saka zo kusa da shi ba, zai ta bala'i. Masu kama shanun daman sai su je su bi ta kawai, sai su jefa mata igiya, duk bala'in shanu sai sun kama ta. Horewan Allah ne. Ka duba yadda mutanen Farisa, duba yadda suke fada da giwa, inda suka koyi fada da giwa, duba yadda suka yi. Ai Abraham a wajen ya je ya koyo fada da giwa, shine ya koyi fada da giwan, ya zo zai rusa ɗakin Ka'aba. Ina daidai wajen da ake in an zo wajen Safa da Marwa, ai in ka zo wajen akwai wajen da za ku ga ana gudu maza, ana sassarfa, ana juggling ko? To daidai wurin ta baya can, to daidai inda giwar ta faɗi kenan, daidai wajen ne giwa ta kwanta. Shi yasa ake gudu saboda kar wajen azaba, ma'ana wajen da aka yi duk inda aka halakar da mutane, manzon Allah ya ce in kun zo wajen ku wuce da sauri, kar ku wuce. To shi yasa sai kaga an wuce, amma mata ba ce ta yi gudu ba. Amma waɗansu zaka ga da Larabawa, kai in ka ce wai duk abin da kaga Larabawa za su yi kai za ka ɗauko ka kawo Najeriya, ka mutu. A yanzu hakan nan lokacin umra, ni na sha zuwa lokacin umra a Ramadana, ana kiran sallah Allahu akbar, zaka ga sun koma gefen wajen harami, zaka ga sun koma wajen kowa kuku na tabar su jajayen fatan nan. To in ka ce zaka koya, kai ma sai ka koyi shan tabar. Wani ya ga Larabawa ana sa su a cikin satellite ko wani abu, suna wani tsiya ko wani abu, sai ya ce a'a to ga Larabawa ma su ma suna yi. Wata sai ka gani in ta ga Larabawa ba sa saka hijabi ko dan abun nan dan abun nan suke saka, sai su ce a to ai ga Larabawa ma su ma ba sa saka hijabi. Ai in ka ce zaka biya irin waɗannan babu, ba za ka iya ganewa ba. Akwai Bangladesh, akwai mutanen Maghrib, su ma 'yan Afirka ne, akwai gasunan ƙasashe da yawa, akwai 'yan Morocco jajayen fata, akwai gasunan ƙasashe daban-daban daban zaka je ka gamu da su, kuma kowa da irin ɗabi'an ƙasar shi da al'adan ƙasar shi. Saboda haka kai dai ka bi me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, shikenan ka fita. Amma ka ce za ka yi koyi da abin da jan fata suka yi,
وما آتاكم الرسول فخذوه
abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, wato ku riƙe shi, in ji Allah.
وما نهاكم عنه فانتهوا.
Abin da kuma manzon Allah ya hane ku, wato ku nisance shi, in ji Allah.
واتقوا الله.
Amma ba ku iya yin wannan, wato sai kun ji tsoron Allah.
إن الله شديد العقاب.
Lalle shi Ubangiji mai tsananin uquba ne, in ji Allah. Wannan shine wato doka da Allah madaukakin sarki ya yassare mana wato a cikin Alkur'ani mu al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ka dawo nan mu ci gaba da karatu.
ما آمن قبلهم ما آمن قبلهم من قرية أهلكناها.
Allah ya ce idan ma sun ce wai a zo musu da miracle, a zo musu wanda zai nuna musu wato cewa in an manzon Allah ya nuna musu wato za su yi da Rasulullah, sai takara na ƙarshe da suka mishi, sai suka ce to kai kun san gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, gidansu ga Abi Lahabi yana makwabta da Abi Lahabi. Abu Lahabi din wato babbansa ne, wan baban manzon Allah ne, kuma bai fara faɗa da manzon Allah ba sanda manzon Allah ya ce shi manzon Allah ne. Amma da yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son sa, har an shirya za a haɗa aure, za a haɗa aure ƴaƴa 'Ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi za a haɗa, wai saboda gaban musuluncin nan sai ya ce bai yadda ba a haɗa aure, bai yadda a haɗa aure ba. Saboda haka malamai suka ce a Abu Lahabi wato yana gefen gidan manzon Allah sallallahu wato ta dama. Akwai Uqbatu bin Abi Mu'aydin, shi kuma yana gefen gidan manzon Allah ta hagu, so sa gidan manzon Allah tsakiya. To shi Abu Lahabi shi don kawai manzon Allah da ya tara su, an ce masa ka fara kiran gida, ka fara kiran gida, ka musu wa'azi. Da ya tara su yayi musu ya ce
وأنذر عشيرتك الأقربين.
wato ka yi gargaɗi ga mutanen wato makusantanka, ka yi gargaɗi ga makusantanka. To da ya tara mutanen yana musu gargaɗi, yana gaya musu yanzu in na gaya muku yaƙi zai taho ya zo ya same ku ya ce wannan garin za ku yadda? Suka ce za mu yadda. Saboda me yasa? Baka taba mana ƙarya ba. To yanzu in na gaya muku ni rasulullahi ne, Allah ya aiko ni, sai Abu Lahabi shine babbansa ne, sai ya ce alayhi hadha jama'atana Muhammad. Kun ga irin magana irin ta Larabawa, yana magana har kuma to sarawa yake yi. Ka san wani in ya ɓata rai kuma tun san yana magana har rawa yake, yana ɗan dimba, yana raba, yana cewa don haka dai ka tara mu, yana haka. Sai Allah ya ce Allah ya tsine maka, manzo na zaka ci mutunci a cikin mutane, kana pointing nashi, kana nuna hannu.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Ya ce hannaye biyu na Abi Lahabi, hannaye biyu na Abi Lahabi sun hallaka, ya hallaka.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Kai ko in ka ji mutum Allah ya kira shi mai kuɗi, mai kuɗi ne. Ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Kana ganin dukiya da ka aje na gwalagwalai da na zinari, azurfa, su yakutu, su murjani, waɗannan da ka aje, yawan dukiya da kake ga ka aje a cikin Banu Hashim, ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Dukiyar kan nan ba zai wadatar da kai da komai ba. Idan na kama ka ba zai wadatar da kai da komai ba, kuma zan kama ka.
سيصلى نارا ذات لهب.
Da sannu za ka shiga wuta za ta lahabi, ma'abociya horuwa, ma'abociya ƙuna. Ai kuna da labari.
وامرأته حمالة الحطب.
Akwai matarsa Ummu Jamila, ita kuma akwai tsagira, akwai rashin kunya. Ita tsabar rashin kunyanta ma, wai da aka saukar da wannan ayan, kusan abin da ya faru, ba ku labari ko na wuce? Sai ta ce wai wallahi sai ta je ta nemi Muhammadu, ta sa Muhammadu ya sa Allah ya zagi mijinta, to wallahi sai ta neme shi, bari ta nemi dutse ta je ta buga masa akai ya mutu, duk abin da zai faru, saboda gaba za ta kashe shi. Kawai sai ta ɗauko dutse tana cewa muzamman abaina wa dinahu qalai, wato tana blackmail, tana ɓata addinin musulunci. Don ga ɓata addinin musulunci ba abin da zaka rage addinin musulunci da shi. Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
wallahu mutimmu nurihi walau yuriduna liyutfi'u nurallahi, ba ku iya dishe hasken Allah, ba ku iya rufe hasken Allah, ba ku iya dirsa hasken Allah, sai Allah ya kai hasken nan inda yake buƙata. Saboda haka addinin musulunci sanda ta kai Farisa, ta kai Rome, ta zama super power a duniya. Addinin musulunci duk duniya, ka duba ƙarfin Romawa, ƙarfin Romawa su ne masu divide and rule, amma addinin musulunci sanda ta zama tana ƙarƙashin sa, suna ƙarƙashin kai sabon manzon Allah su suka kawo addini har Najeriya, wannan Najeriya mu aka biyo, aka biyo tun aka fito, domin in kana so daga Libya zaka shiga Rum, kana hawa kan teku, in ka hau teku nan da nan kawai zaka fada, ina fata an gane, sai Italy, sai ka shiga Italy. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wato sai suka shiga, sai ya ce masa, sai ita na wato ita Ummu Jamila matan Abu Lahabi ta ce ka zagi mijina, don haka yau sai na je na baza maka kai da dutse. Sai ta ɗauko dutse tana zagi, tana cewa muzamman abaina wa dinahu khalaina, tana zagi, ana raka ta da bodyguard ɗinta, barorinta, saboda mai kuɗi, mace matan mai kuɗi ba ta rabuwa da yan shamiya, haka mai kuɗi baya rabuwa da yan shamiya, wanda ko ka ce ƙarya ne sai su ce daidai ne. Ga fari ne fa, ga fari, in ka ce a ba fari ba ne baki, sai ce haka ne ranka daɗe, wannan ka fi mu gaskiya. To in ka haka ka mutu wallahi. Kai yadda kar ka yadda ka zama mashawartanka ba sa gaya maka gaskiya. In ka samu mai shawara kana magana, ko matanka ne kai maganan gaskiya ta ce gaskiya kan ga gaskiya, amma in ka ce baka so shikenan, ni na faɗa ma gaskiya na fita na sauke. Kar ku yadda ana ɓoyewa, kar ku yadda kuma saboda gaba, kina gaba da mai gidan ke gaya miki gaskiya ki iya yadda da gaskiya, wannan ba daidai ba ne a addinin musulunci. Kar Kuma kina barna, makwabtanki su zo su ga miki su ce wancan abin da kike yi barna ne, ki zabi jabberanci akan ki, ki ce wallahi ba zan yarda da gaskiyan ba. La yajrimanna, Allah ya ce kada ku yarda kiyayyen da ke tsakaninku, wato annabi Shu'aib ya gaya muku gaskiya ku ki yarda. Mislu ma asaba qaumi nuhin, in kuka kin yardan gaskiyan nan, abin da samu mutanen annabi Nuhu aka halakar da su da ruwa zai iya samun ku. Aw hudin, ko kuma abin da ya samu mutanen Hudu, annabi Hudu, fakkaraha alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha far'a ka'annahum a'jazu nakalin kawiya fa hal tara lahum min baqiya. Kar ku yadda irin abin da ya samu wato mutanen annabi Hudu, an gaya musu gaskiya su ki biyar da gaskiyan nan, a masifa ya same su. Qaumi Salih, ko mutanen Annabi Salihu. Mutanen Annabi Salihu kun san tarihin su, mun ba ku a cikin Alqur'ani. Ya ku taron musulmai, al'ada ɗabi'a da ake koyar muku a addinin musulunci, an tambayi na Aisha menene halin manzon Allah gaba ɗaya, ki ba mu labari saboda ke matarsa ne zaki ba mu labari. Ta ce abin da Qur'ani ya ce ayi yayi, abin da Qur'ani ya ce a bari ya bari. In kuna so ku kalli halin manzon Allah ba sai kun tambaya ba, ku duba Qur'ani. Wannan matan ga ta da dutse tana zuwa, tana zuwa, ga Sayyidina Abubakar ya kishin gida, manzon Allah ma yana gefe ya kishin gida. Tana zuwa kai sai Allah ya ɗauke mashi, sai ta daina ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ga Sayyidina Abubakar gashi na yana nan, sai ta ce ya Bakar, aina za bika? Wato su ma da kansu sun sani abokin manzon Allah abokin gaskiya. Shi yasa nake muku a ce ku dinga yi wannan addu'a: Allahumma inna na'udhu bika la lil akhirin an wa tarayani wa qalbuha yarani ira hasanatan dafnaha ira sayyi'atan azhara. Ka nemi addu'a tsayi da aboki mai makirci. In yayi kayi aikin alkhairi baya faɗa, amma in kayi aikin sharri, duk abin da kai na sharri an kankani sai ya je ko ina sai ya dinga bazawa, yana babbazawa. Kawa, ku nemi irin tsari da irin waɗannan kawaye. Allah ya sa babu irin su a cikin wannan wurin. Ina abokin ka yake? Sai na Bakar sai ya murmushi yana kallon manzon Allah. Ta ce yau da na same shi da na buga mishi wannan dutse. Akwai irin waɗannan da yawa na kare manzon Allah. Akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam an fita, manzon Allah ya samu, kun san wajen Sahara babu bishiyoyi da yawa, bishiyoyin kaya ne, ko kun sani sahil yankin wuraren duka yawanci. Shi yasa inda Sahara yake shine abin da ake iya tafiya da shi shine raƙumi, saboda kafar shi kaman gindin turmi ne. Hakan ne kafar shi kaman dorina, kaman gindin turmi, baya shiga yashi, amma kafar doki yayi tsiriri yana shiga cikin yashi. To kuma shi yasa abincin su kayoyi ne, kun gane? Shi yasa to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaki shingida jikin wata bishiya na kaya, yana kwance, ya rataye takobinsa a wurin yana kwance. Saboda haka wani sai ya suɗaɗo daga cikin kafirai Ƙurashawa, sai ya suɗaɗo ya zo ya yi samu har ya zo kan manzon Allah, sai ya zara takwabinsa sai ya taɓa manzon Allah ya tashi. Da ya tashi sai ya ce wa manzon Allah, yau wa zai kare ka hannuna? Ka san wani baya kashe ka sai ya maka goyi, ya maka izgili, ya ci mutuncinka, ya gama komai. Irin matsiyata wanda in suna fashi su tare mutum, matan aure su yi zina da ita, su kama 'ya'ya su yi zina, su yi wannan. To wannan ba sa ko sun tuba sai Allah ya maimaita, ko sun tuba sai Allah ya yi reverse in case din a lahira. Ko an kashe su sai Allah ya maimaita case din a lahira. Lahira akwai kallo in ka shiga aljanna. Allah ka samu cika da imani. Saboda haka sai ya ce ma manzon Allah, wane ne zai kare ka yau? Sai manzon Allah sallallahu da ya tashi kawai sai ya ce Allah. Sai hannun mutumin sai fara kar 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 kar, sai takwabin bai san yadda takwabin ba ma sai ya faɗi. Da ya faɗi sai manzon Allah ya ɗauki takwabin sai ya ce manyan na uka minni, wane ne kai kuma zai kare ka? Sai ce manzon Allah, kun ka zama mai adalci, in ka kashe ni na cancanta ka kashe ni domin ni na kawo maka attack, in kuma ka bar ni daman ka saba yafe ma mutane. Sai manzo Allah ya yafe mishi. Da ya ƙyale shi ya kama hanya zai tafi, sabai za su kama shi, za su a manzo Allah ce ku ƙyale shi kawai. Sai ya sake dawa ya ce kai, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka la rasulullah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai kai Allah, sai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. A in ku samu wannan sura, huwa allazi kaffa aydiyakum, can na manta ayan, daidai aya suka kawo wannan kissa din Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai suke cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wai wannan Alqur'ani shi ya kirkiro da kanshi, kuma wannan Alqur'ani ashair waƙa ce. Saboda.
Saboda haka akwai, ba don babu lokaci ba, da na duba littafin da na gaya muku, cikin kafirai Makkan sai wani ya je ce shi ma zai yi Qur'ani irin wannan. Sai ya je ya rubuta Suratul Fili. Suratul Fili. To Suratul Fili abin da ake cikin fasaran shi kamar an ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi asabil fil, ashe baka gani ba yadda Ubangiji ya aikata da mutanen Abraham ma'abota giwaye, wa arsala alaihim tayran ababil, an aiko musu wato tsuntsaye, wato wanda Ubangiji ya create nasu. Ka taba ganin tsuntsu mai riƙe wuta? Malamai suka ce a cikin halittu wanda suke riƙe wuta akwai wannan jimina. Jimina idan ya haɗe ƙarfe zai narke a cikinsa. Sa'annan cikin dabbobi masu riƙe wuta akwai tsaka, abin nan wannan mai sunan shi jaba. Jaba yana ɗauko wuta daga nan sai ya zo ya sa a nan. Shi yasa kuke ganin wata rana kasuwa sai ku ga ya kama da wuta. Idan akwai jaba a cikin kasuwa zai je ya ɗauko wuta daga wani wuri sai zo ya cunna a wani shirgi sai ka ga wuta ya kama. Haka a cikin gidanku idan akwai wuta kuka bari a kunne a ci balbal, jaba baya tsoron wutan a ci balbal. Wuta dai yana ci haka nan da turare da man zaitun ko da man kananzir, jaba zai iya zuwa ya kama lagwani ya jawo sai zai sa muku a jikin labulai sai ka ji wuta ya kama. Ga lokaci kuma yayi amma
صدق الله العظيم.
Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ba mu gidan aljanna. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da kalmatu shahada. Allah ya zama da Najeriya lafiya. Jami'an soji Allah ya musu albarka. Jami'an 'yan sanda Allah ya musu albarka. Civil defense Allah ya musu albarka. DSS Allah ya musu albarka. Prisoner wato gandroba Allah ya musu albarka. Immigration Allah ya musu albarka. Custom Allah ya musu albarka. Yan agaji Allah ya musu albarka. Labor Allah ya musu albarka. Vigilante Allah ya musu albarka. Yan agaji maza da mata Allah ya musu albarka. Masu taimakon addinin musulunci Allah taimake su. Masu taimakon addinin musulunci Allah taimake su. Allah ya ba mu ladan abin da muke karantawa. Allah ya ba ku iko yi ma mazajen ku biyayya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wanda ba su haihu ba Allah ka ba su haihuwa. Wanda suka haihu Allah ka ba su ikon yin tarbiyya. Allah ya ba ku ikon yi ma 'ya'yanku tarbiyya. Allah ya ba ku ikon yi mazajen ku biyayya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.